Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka iya shiga aljanna ka yi, domin rayuwa ba ta da tabbaci, ba garanti. Wani ana masa gaugawa da garaje, wani kuma akan ɗaga masa. Ka dai ga shehi, Allah ji kanshi da rahama. Mai amfani da damar mu yi ta'aziyya, muna amfani da wannan dama mu miƙa saƙon ta'aziyya ga babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Za mu ce radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Saboda duba ga abubuwa da yayi, musamman abin da ya shafi ɓangaren Alƙur'ani, ɗawainiya da hidima da yayi wa Alƙur'ani a ƙasar Hausa dai, a duniyar malaman ɗariƙa ko malaman sufaye, a samu wanda ya mai da hankalinsa kan karantar da al'umma Alƙur'ani baƙinsa da ma'anarsa, da wahala, ba cewa ba, amma dai da wahala. Wanda kuma ya kwashi shekaru irin shekarun da shi ya kwasa, da wahala, ba a ce ba, amma da wuya. Wanda ya haddace Alƙur'ani, alal aƙalli Alƙur'ani ya shekara 80 a kan shi. Alaji ƙaranci ya haddace Alƙur'ani shekara 80, Ƙur'ani na kan shi, kuma a shekara 80 ɗin nan babu ranar da za ta fito ta faɗi bai yi tilawa ba ta Alƙur'ani. Ka fahimci karatu? An yi hidima wa Alƙur'ani. Sa'annan a tarihin Najeriya ne ba a taɓa samun wanda ya haifi 'ya'yan da suke mahaddata Alƙur'ani irinsa ba, da jikoki. Sa'annan kuma ta dalilinsa waɗanda suka haddace Alƙur'ani Allah kaɗai ya san adadinsu. To Allah muna roƙonka, Allah dan wannan Alƙur'anin da ya ma hidima, Allah ka sa Alƙur'anin ya cece shi.
Amin.
Allah ka sa ya shiga cikin makaranta Alƙur'ani ranar gobe kiyama.
Amin.
Allah ka tausaya ka kai shi gidan da zaka kai masu Alƙur'ani.
Amin.
Allah kurakuransa ka yafe masa.
Amin.
Daidansa ka ninninka masa.
Amin.
Iya hidima da hidimtawa addini wannan bawan Allah yayi. Wanda duk kaga bai san Shehi Dahiru Bauchi ba to anne ne. To ko annan ma sun san shi bakin gwargwado. Amma in dai kai musulmi ne, a ce baka san Shehi Dahiru Bauchi ba, to gaskiya magana kai dai kam dai ban san irin musuluncin ka ba. Ka gane ai. Wani ina faɗa zuciyata a buɗe, kaina tsaye, gaba na gaɗi, wannan haka take. Ɗawainiya da hidima da yayi Alƙur'ani ba kowa ya samu wannan martaba ba. Kuma ku sani, in jaddada muku, in buɗe muku wata magana da ba ku san da ita ba. Wallahi tallahi yanzu tafiyansa sai mu ƙara jajircewa da addu'a game da abin da ya shafi tsangayoyinmu na makarantun allo. Domin na daga waɗanda suka shige gaba akan cewa ba wanda ya isa ya taɓa makarantar allo shi da ya sa masa ido. Shine kan gaba gaba alaji. Ba irin suka da ba masa ba, ba irin yarfa da ba masa ba, ba irin kage da ba masa ba, ba irin zagi da cin mutunci da ta'annutin da ba a masa ba akan makarantun allo, amma ya cije. In kana so ka ga bacin ransa a taɓa makarantar allo. To ko dan wannan hidimar da yawa makarantar allo, ya kamata ƴan uwa makaranta Alƙur'ani su masa addu'a.
Gaskiya ne.
Ta fatan samun rahama da jin ƙai a wajen Ubangiji. Wannan ƙoƙari da yayi na bawa Alƙur'ani kariya da masu Alƙur'ani, Allah dan Alƙur'anin ka bashi kariya.
Amin.
Allah ka yafe masa. Allah ka yafe masa. Ahali da zurriya, ya Ubangiji ta'ala ka tsare masa su, ka haɗa masa kansu waje guda, domin babban ƙalubalen yanzu shine haɗuwan waje guda. Akwai ‘yan uba na nan suna jira, irin wannan ranar suke nema su shigo. Kada ku yadda ku ba da ƙofa, kada ku ba da kafa, kada ku ba da wata dama. Me yasa muke faɗan wannan maganan? Wani ilimi ne wanda mu Allah ya riga ya sanar da mu ilimin kafin ku. Ta wannan ɓangaren mun fi ku wayewa, mun fi ku fahimta ta wannan ɓangaren. Domin kafin ku rasa naku mahaifin malami jagora uba, mu muka fara rasa namu. Mun fara rasawa. Kuma mun ga abubuwa, mun ga abubuwa, mun ga abubuwa, mun ji abubuwa. Ka fahimci abin ai. Saboda haka ku yi hattara game da ‘yan uba.
Allah ta'ala ka haɗa masa kan al'umma ya zuriyarsa. Allah ka kare sharrin shaidan. Ya Ubangiji ta'ala ka ji kanshi da rahama, ka kyautata makwanci, ka yafe kurakurai. Mu kuma da muka saura da rayuwa, Allah kamar arzikin cika da imani. Abin da nake cewa shine ka shirya komai tsawon daɗewarka a rayuwa sai ka tafi. Sai ka mene? Sai ka tafi. Wasu su ce shekara 102, wasu su ce shekara 100 ba biyu. Kuma da menene? Eh? Wasu ce 102, wasu ce 100 ba biyu. Amma dai abin da BBC ta sanya 100 ba biyu ne. Domin idan ka lissafa 1927 zuwa 2025 za ka lissafa, an ka lissafa za ka ga shekara 98 ne. Eh, Allah ta'ala ka kyautata makwanci, ka yafe kurakurai, ka ƙara albarka wa baya, mu kuma Allah ta'ala ka kyautata tamu bayan tasu. Yuhallawna fiha min asawir. Allah ya ce ‘yan aljanna za a masu ƙawa, za a masu ado, za a masu kwalliya a cikin aljannan min asawira, da mundaye alaje. Mundayen fa min za ba na ƙarfi ba ne, na zinariya ne. Wa yalbasuna thiyaban khudra. Allah ya ce suna sanya wani tufafi kore. Ƙarara nassin Alƙur'ani ya gaya maka kayan ‘yan aljanna wani kala ne? Koren kaya ne, ma'ana tsanwayen kaya a Hausa Katsina, green a Turanci. Ka fahimci karatu? Wannan shine asalin abin da Alƙur'ani ya faɗa maka launin kayan 'yan aljanna. Idan yau an gaya maka farare ne, to labari ne. Ka fahimci karatu? Launin kayan 'yan aljanna kore ne. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka riƙa sa kore. Ka gane ai? Ka riƙa sa kore. In ka kalle ni ka san cewa masha Allah tabarakallah. Eh, akwai launi in aljanna jikina. Allah ka iya mana da iyawar. Eh. Wa yalbasuna thiyaban khudra, suna sanya tufafi wanda yake kore, min sundus. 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 Ka gane ai? Yadi wanda yake sharara shine sundus. Yadi mai tsada wanda yake sharara, wanda ake amfani da shi lokacin me? Lokacin zafi shine sundus. Wa istabaraka, da kuma yadi wanda yake mai kauri, mai gwabi, shine wanda ake amfani da shi a lokacin sanyi. Ma'ana ba wai akwai sanyi wanda zai takura ma dan aljanna ba har ya sa kaya masu kauri, ba wai akwai zafi wanda zai takura ma dan aljanna ba har ya sa kaya masu zafi, a'a, masu nauyi, a'a. Kawai ana faɗa maka cewa a aljanna dukkanin abin da kake so akwai. Riga da ka gani wannan, akwai rigar da ake sa lokacin sanyi, akwai lokacin zafi. Ba wai in ka san ka aka ce maka riga sanyi kai sai ka ɗauka wannan jugege da ake ɗorawa. A'a, normal sutura wannan taka da kake sawa, akwai kayan da ake sa su lokacin sanyi, akwai kayan da ake sa lokacin zafi. Amma ga masu hali, ga masu iko, amma shi Malam Shehu ko sanyi ko zafi duk ɗaya alaji. In ana zafi kaga ya samu wata uwar riga mai kauri ya jibga, yadin kaki da kenan sunan wani abu, yana ta zufa. Wala Allah su kaɗai ne alaji. Amma masu abin irin voyel, irin tishu, ka gane su waɗannan duka ana sa su lokacin zafi ne, sai a sanya sai a sha iska. Irin gizna, irin shaddoji hakan nan da yadika masu kauri, su kuma ana sa su lokacin me? Lokacin sanyi. Amma kai talaka duk abin da ya zo ma gaba ka rufe jikinka. Allah ya ce ‘yan aljanna suna sanya tufafi, koren tufafi. Tufafin akwai wanda yake sharara, akwai wanda yake mai kauri. Muttaki'ina fiha, ‘yan aljanna muna kishin gida a cikin aljanna insha Allah, alal ara'ik, akan kushin kushin alaji, karaga. In ka ce ara'ik jam'u ne na arika, arika shine kwara ɗaya. Me arika? Ita ce kujera mai katifa, kujera mai laushi, ita ake ce ma arika alaji. Inda zaka zauna ba ka zauna kujera ka ji kadas ba. Ka fahimci karatun alaji. Ni'mat thawabu, ma dalla da lada, ma dalla da sakamako Na waɗanda suka yi aiki. Wa hasunat murtafaqa, wajen zama Allah ya ce ya kyautatu. Can wasa'at murtafaqa nan kuma wa hasunat murtafaqa, wajen zama ya kyautata. Allah ta'ala ka kyautata mazaunin mu. Bayan karkare qissatu Ashabil Kahfi, aka zo aka kama da waɗannan ayoyi, to kuma tsakanin kissar Ashabul Kahfi da wannan abokan juna guda biyu an karantar da mu abubuwa da yawa. Yanzu kuma abin da aka karantar da mu din ya dakata, za mu shiga labari ko kissa ta biyu a cikin wannan sura mai albarka. Allah ce wadrib lahum, ka buga wa mutanenka matsalan, misalin rajulaini, wasu mutane guda biyu. Rajulaini mahallu annasbi ne, shi yasa ya zama rajulaini. Mahallin rafi sai zama rajulani. Qala rajulani. Qala rajulani wa wajada fiha rajulaini, maf'ulun bihi ne, shi yasa ya zama rajulaini. Ka fahimci karatu? Buga masu misalin wasu maza biyu. Mutum biyu ne abokan juna. Allah ce ja'alna li ahadihima jannatain, ɗaya daga cikin su yana da gona biyu. Eh, gona biyu. Ba kamar kai ba da kake dan sa kawai dan abun nan ne, dan jikin bango ne, ka dan lika, ka sa dan inabi, ka dan sa dan menene, ka zo baka bar ruwa ba ta mutu. Ka gane ai, dan bango ne ka ware gefe, ka gane ai, da kai nake. Shi wannan jannataini ne, gona ce guda biyu, kowace gona cike take makil. Min a'nabin, itatuwan inabi ne alaji. Wa hafafna huma bi nakhlin, sai muka kewaye waɗannan gonakin guda biyu da itatuwan dabino. Waja'alna bainahuma zar'a, a tsakanin gonakin ko ina, ko lambunan ko ina, ga kuma tsirrai ne ta ko ina alaji. Carrot gashi nan, menene komai kake buƙata akwai. Allah ce kilta kiltai kilta aljannataini, dukkanin gonakin nan guda biyu, kowace ɗaya daga cikin gonakin nan biyu, atat ukulaha, kowace gona tana ba da abincinta, ta bayar da abincinta, walam tazlim minhu shay'an, ba ta taɓa kuntata masa ko cuta masa wani abu ba. Duk gonar da aka kai kwando 100, to sai an ƙaro 50. Kai ka san abu ya kai abu, ka kai kwando 100 a ce yayi kaɗan a ƙara 50, kai ka san albarka ta yi albarka. Ai kana so ka ga tsiya, to ka kai kwando 100 ka dawo da 70, ka gane ai. Ka kai buhu 100 ka dawo da 80, an samu matsala. Kana iya suma fa. Eh, ka kai buhu 100 ka taho da wani extra guda 30, ko da waɗancan ba su isa ba, ka zo ka iske an rage 80, abin ya ƙare. Allah zawaka. Akwai wani mutuwa yi? Subhanallah. Ya taho da ƙarin buhun nan, sai zo iske tarin buhun nan a wasu extra sun ragu, ya mutu. Allah sauwaƙe mashi. To shi wannan gona bata ƙwange masa komai ba, babu coge, babu ƙwalla ba, abin da ya sanya ta bashi ninkin baninki. Wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah ce kuma mun kekketa ƙoramu ta tsakankanin wannan gonar guda biyu. Wa kana lahu thumur wa kana lahu thamar. Allah ya ce yana da dukkanin nau'ukan kayan marmari a cikin gonan. Faqala li sahibihi, rannan sai yake ce da abokinsa, sun shiga tare, yake dan gwada masa, kaga nan ma nawa ne, nan ma nawa ne. Ka san ana wannan rashin mutuncin, abokinka ne, tare kuka yi wasan ƙasa, tare kuka tashi. Ran nan ya ɗauke ka ya kai ka wani gida, ya ce a buɗe ce, kaga wannan ma nawa ne. Ya kai ka can wata anguwa, wannan ma nawa ne. Wannan ku wuni kuna zagaye kuna kallon gidajen shi da shagunan shi, kai kuma kana gidan haya, amma kai mugu ne. Baka kyauta ba tsakanin Allah, baka kyauta ba, kai abin da ya kamata ba, Baka abin da ya dace ba. Amin. Faqala li sahibihi, ya ce da abokin nan nasa, wa huwa yuhawiru, yana mai gaya masa magana, ya ce ana aktharu minka malan, ni din nafi ka yawan dukiya. In dai tarin dukiya ne, mu kam ai an riga an ai duniya ne malam, ai shikenan kawai. Wa a'azzu nafara, kuma manya-manyan jama'a muke da manyan mutane. Minista ne, kaga lambar waye shi. Ambasada ne, yanzu nan muka gama magana. Gwamna ne, abokina ne, tare muke hudda. Sarki ne, muna haɗuwa in mun je can Ingila. Shi kuma Alhaji ne, duk in mun je umara nan Hilton, Hilton yake ko menene, can muke sauka. Saboda haka manya-manya, shi ya san manya, shine wa azu na fara Alaji. Manya-manyan jama'a waɗanda za a kira, ba wai tarin yuyuyu kai ɗan dangi ne aje duka ba mai naira 100,000 Alaji, ba wanda ake magana ba Alaji. Mutum ɗaya wanda zai iya saye gari guda, irin su mala'un nan. Allah ka iya mana da iyawarka. Me ya faru gaba Allah rahama? Wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Na'am.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسي ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبها ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Na'am. Laba Allah cika lada. Wa dakhala jannatahu. Wa dakhala jannatahu. Wannan bawan Allah sai ya shiga gonarsa. Ya shiga gonarsa. Wa huwa zalimun li nafsihi, hal nasa yana mai zaluntar kansa da kansa. Yana shiga gonan nan, qal, sai cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada. Ci tab, ai bana tunanin a ce wannan gona za ta ƙare har abada, batun dukiya ta ta ƙare, ai babu rana, ai wannan har abadan abada. Sakin layi na 19 ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Shi kai sa'an ma da ake ta magana za ta tsaye, za ina ganin kawai labari ne. Ya ga masu azuna idan tsanani ya tsanani, wuya ta wuya, talauci ya talauci, sai su ce za a tashi. Ka gane ai, sai su ce za a tashi. Kawai batun tashi bayan mutuwa babu. Ya nazarta, ya nazarta, ya gare uban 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 shi ya tafi, shi ma ya san zai tafi. Ya ce to wala in rudittu ila rabbi, bisa kaddarawa ma idan da za a mayar da ni zuwa ga ubangijin nawa, to la ajidanna khairan min ha min huma munqalaba. Ka gane ai, in ka ce minha, in ka ce minha, to ka kalli wa dakhala jannatahu. Ba gona ɗaya shiga ba? Ba a cikin gona yake magana ba? La'ajidanna khairan minha, minha ita wannan. Idan kuma kace minhuma, ai Ja'alna li ahadihima jannatayn, guda biyu ne ai. Ka fahimci karatu? La ajidanna khairan minhuma, su biyun kenan, duka biyun. In ka karanta minhuma duka biyun, in ka ce minha wannan da ake cikin ta. Sai ka ba saɓani. Sai dai idan baka gane ba gane ba, kai ka binciki masana su ƙara ma bayani. Ka fahimci karatun ai. Yace zan samu makomar da tafi wannan gonar, ko zan samu makomar da tafi waɗannan gonakin. Ai inna masala duniya ka masali lahirati. Ai misalin duniya misalin lahira. Saboda ka yadda muka sha daɗi nan can ma za mu sha ne. Yadda Allah ya talauta ka nan can ma kai ma. A'a, ba haka ba ne dan uwa. Ita lamarin lahira khafidatur rafi'a ne.
Gaskiya ne.
So da waɗanda ake tunanin za su yi sama, ƙasa suke a ranar. Waɗanda ake tunanin za su yi ƙasa suna sama ne a lalle. Allah ya ƙara ɗaga darajar. Qala lahu sahibuhu. Sai abokin nan nasa ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, shi ma yana mayar masa da magana. Shi yasa dan uwa, duk yadda za a yi, duk yadda abokinka zai kai kolin koli wajen tara kuɗi, in dai zai baka kafa, to ka faɗa mashi gaskiya. Ka san kafa da nake nufi? In dai zai jawo ka jikin shi, to faɗa mashi gaskiya. Ƙarshen kafa kenan. Amma in ya zamto cewa hanya ma ba ku haɗa, to ta ina za ka faɗa masa? In ka kira waya sai bai ɗagawa. In ka je gida aka ce wane ne yana ma kallon ka ta CCTV camera, bai fitowa. Duk inda san za ku haɗu bai zuwa. To ta ina za ka faɗa mai gaskiya? Sai ka sa baƙuwar lamba ka kira shi ka ce ni ne abokin ka wani, ka ji tsoron Allah? Ba zai yi ba Alaji. Ka kama shi karatu ne. A inda ya baka kafa ya baka dama zai kusance ka, za ka kusance shi, za ku to ka riƙa faɗa masa gaskiya. Kada abun hannunsa ya hana ka faɗa masa gaskiya. Duk kuɗin mai kuɗi ana faɗa masa gaskiya, duk dukiyar mai dukiya ana faɗa masa gaskiya, duk mulkin mai mulki ana faɗa masa gaskiya. In taka maka tsananin tsabar kuɗi baka ya ƙaruna ba, idan mulki ne baka yi fir'auna ba, amma an faɗa masa gaskiya Alaji. Ya ce da shi yanzu kai abokina a kafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu kai kaga zaka iya kafirce ma, ka kafirce ma wannan wanda ya halicci asalin halittar ka min turabin daga ƙasa. Sai aka mai da shi asali, kan ma waye kalli wata malumalin din shi yanzu ya waiwaya baya, asalinsa ƙasa ne. Thumma min nutfa, sa'annan kai zubinka daga ɗigon maniyi ne aka yi ka. Thumma sawwaka rajula, sa'annan shi Allah ɗin ya daidaita ka ka zama mutum, ga kanan ɗaya lafiyayyen mutum. Yanzu kai wannan da ya maka wannan aikin ba ko sisin ko banka shine zaka butulce mawa. Lakinna lakinna haka yake, lakin ana ne, lakin anna, lakin ana, sai dai ni. Ka fahimci karatu? Ba wancan ba ne walakin na, a'a, lakin ana. Sai aka shigar da aka yi hazafu ta hamza ta alif din, sai zama lakin na, domin dama alif din ai menene dauri gare shi. In ka kalli alif din ana, in dai ba alhamza ta bai bayansa ba, dole yana da rawani ne ai. Lakinna ba a cewa lakinna, lakinna ba lakinna ba, lakinna, lakinna ka jai. Kuma ko ina kake karatu, ko ina kake karatu, ko da nan ne shi ai ka san wani mu haka muka ji ana yi, a'a kai dai haka dai kake yi. Yawa, lakinna ko ina kake lakinna ne, lakinna sai dai ni, ba wacce mace ta lakinna walakinna akasaran nasi, ba ita bace. A lakinna, amma ka gani Huwallahu rabbi, Allah shine ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada. Ni game da lamarin ubangiji na bana hada shi da kowa. Kamar mu ne nan, game da lamarin Allah ba mu hada shi da kowa. Game da lamarin manzon Allah bai kama da kowa, ba mu dora shi matsayi ɗaya da kowa. Na ciki ne sai ka je ka leka. Eh, lakinna huwa Allahu rabbi. Game da lamarin Allah shi kadai ne, manzon Allah shi kadai ne, sa'annan alqur'ani shi kadai ne, babu wani abun a qur'ani ɗaya, Allah ɗaya, annabi ɗaya. Mun fahimci karatun? Eh, ai da kaɗan taɓa ka je abin ne ka bashi kawai. Warwarewa kai? To shi ke narkewa ta Allah ya ji kanta da rahama. Da ka ji narkewa akwai mutuwa kenan ai. Allah ka iya mana da iyawarka. Dan uwa, ka kalli Allah shi kadai. Ka kaɗe ta Allah da bauta. Kada ka haɗa shi da kowa, to lalle kan ba ɗaya bace ta abin nan, suna da yawa. Allah ka iya mana da iyawarka. To wani dan ce wani abu. Ko in yi shiru? To shikenan. ‘Yan uwa, ina so in yi amfani da wannan dama kuma again in sanar da ‘yan uwa, na san za a ji karatu. Masu yunƙurin zuwa, in Allah ya kai mu jibi za a zo Katsina karatu, to ba karatu. Mun fahimci karatun? Eh, ana kira na daga wurare daban-daban cewa akwai karatu, akwai wa'azin ƙasa, irin wa'azin ƙasa ne ba a sanarwa daga nesa. Mun fahimci karatun? Ai za a zo a yi karatu, a za mu yi karatu wanda aka saba magarib zuwa isha'i za a yi kam. To amma in an tashi to za mu yi wani abu ne. Ka gane ai, za mu yi wani abu ne. Amma dai wa'azi, in za ka zo don wa'azi ne to yi zaman ka. Mun ji wannan saƙon? Ina so kowa ya ji magana ne, musamman waɗanda ke nesa ba waɗanda ke kusa ba. Kai in kana kusa ka zo mana alaji. Amma wanda ke nesa yanko kafa sai ya zo wa'azi, ya zo iske ba a wa'azi, akwai me? Akwai damuwa. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu yi Ƙur'ani, kuma za mu yi Ƙur'ani, kuma za mu yi Ƙur'ani. Eh, za mu yi Ƙur'ani, kuma dama cikin Ƙur'ani muke, kuma za mu ci gaba da yin Alƙur'ani domin mu wasu Alƙur'ani ne. Lakinna huwallahu rabbi. An ji maganar ai. Wanda ke nesa ba sai ka zo ba, mun yafe maka insha Allah. Yi zaman ka can. Lakinna huwallahu rabbi. Amma ka gani ubangiji na shine Allah, hakikan ubangiji na. Wala ushriku bi rabbi ahada. Kuma ni ba ni taba hada ubangiji na da kowa wajen bauta. Yace kai ma zan maka nasiha. Walaula in dakhalta jannataka, me ya hana lokacin da zaka shiga wannan gonar taka kulta kace masha Allah la quwwata illa billah. Me ya hana ka faɗi wannan kalma ɗin? Kaga wannan shine abin da ke baka tabbacin cewa hatta sabon abu ko dukkanin abin da ya burge ka akwai abin da aka ce ka faɗa a Qur'ani. Da ka sa riga ka ɗaga kaga ta burge ka, kada ka rara ka ihu. Ka gane ai, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah.
Gaskiya ne.
In ka shiga gonarka kaga ta burge ka, kada ka rara ka ihu, ka je bangon gabas kai ihu, bangon kudu, bangon arewa, bangon yamma, ka ce bana akwai iya shege. Ba a haka, a ce ake masha Allahu la quwwata illa billah. Kayi kasuwa, ka buga kasuwa, ka buga kasuwa cikin shekara guda, shekara biyu, kai lissafi kaga wani irin haɓaka da ka gani, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ka ba da haƙƙin Allah. Dama wannan ma sai an faɗa alaji. Fidda zakka sai an faɗa maka, ba dole ka fidda ba. In baka fidda ba, abin zai fitar da kansa alaji. Kuma na rantse maka da Allah, irin wannan fidda zakkan naira 20, 30, 40, 200 ba za ta maka ba. In za ka fidda miliyoyi ka ba da, ka fitar alaji. Ka fidda miliyoyi alaji. Wai a ba da kalilan ubangiji ya ba da kasiran. A'a, ka ba da kalilan a baka kalilan. Ka ba da kasiran ubangiji ya baka kasiran. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk wannan dubara wata ruwa ruwa ba ta yi. Ka san kawai ka ba da manyan kaya, Allah ya baka manya.
Ka ba da ƙanana, Allah ya baka da ƴan rubabi rubabi. Ka gane ai. In za kuwa Allah ƴan uwa a dage, in ka lissafa ka ga abin dan girman Allah ka ɗiba mai yawa alaji. Duk lokacin da ka ga kuɗi su shigo account ɗinka, me kake ji? Sai ka ji daɗi. Dan Allah ka riƙa saka ma wani shi ma account ɗinsa. Shi ma zai ji me? Zai ji daɗi alaji. Yadda in ka gani ya shigo maka kana jin daɗi, to ka riƙa faranta ma wani. Idan aka ce maka ungo kana jin daɗi, to kai ma ka riƙa ce ma wani ungo. Idan aka dunkula ma ka ji da nauyi kana jin daɗi, to kai ma ka riƙa dunkulawa da nauyi. Idan aka baka leda kana jin haushi, to shi ma wani in ka bashi leda fa zai ji ba daɗi fa. Ka san leda fa? Ka fahimci leda? Domin ita ƙololuwar darajar albarkar leda shine ₦50. Ka gane ai? Iya ƙololuwar albarkar take ne ₦50. Kuma yanzu wani ikon Allah ma ledojin malam duk sun yi nisa. Ƙasa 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 janye su ake, janye su ake, janye su ake. Kafin ka ga leda yanzu wahala ake. Ya aka ko talakan malam yanzu kafin ka ga leda wahala ake. Ina ga maka wannan magana. Ko a talakan ka je ka bincika, kafin leda ta zo takarda ta zo alaji. To Allah dai, Allah dai. Allah dai, Allah dai. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billahi. Nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afwa. Marasa lafiya mai gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah kamar arziki duka da imani. Ƴan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zauna cikin shagon haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.